Ina yabo a gare ka ya Allah, sarki ya tabbata a gare ka, ban san yabe ka kamar da kai ba kanka ba. Ina salati da sallama ga shugaban halittu Annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Bayan haka, yan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da saduwa a wannan lokaci. Insha Allahu ta'ala in za mu tattauna game da wani abu maras daɗi, tsautsayi ya taho makamancin irin na Hanifa Abubakar, yarinya ƙarama wacce malaminta da ake cewa Abdulmalik ya sace ta ya tafi da ita, ƙarshe kuma ya halaka ta, wanda aka zargi cewa ya sassara ita wannan yarinya ya binne ta a cikin buhu. Mun ga irin ta taɓurzar da aka yi da shi, da yanda hukuma ta gabatar da shi a kotu, da yanda aka yi a kotu har ta kai ga an yanke masa hukuncin kisa ta hanyar rataya tare da ɗaurin shekara 5. Gwamna kuma ya alwashin cewa ana kawo masa takarda zai sa hannu a zartar da hukunci. To kuma ma dai makamancin irin wannan ya sake faruwa a wannan shekarar, a jiya ko shekaran jiya zuwa yau, sai dai ba a kai ga cimma abin da aka nufata ba, inda wani makwabci da ake zargin cewa shi ne wanda ya ɗauke wata yarinya mai makamantan shekaru na waccan, kamar da kuke ganin hotonta a cikin wannan hoto, ya nemi kuɗin fansa kimanin naira miliyan 2. Gabanin ya ɗauke ta, ya yi amfani da wata fikira wajen fara neman lambar mahaifin yarinyar, sai dai fikirar tasa ta daƙiƙai ce, domin ya yi amfani da wani yaro wanda aka san shi wajen nemo lambar wannan mahaifi. A tunaninsa, tun da gabanin ɗauke yarinyar aka nemi lambar, hakan ba zai kai hankali ga a gano cewa shi ba ne ba. A zatonsa sai idan bayan an ɗauki yarinyar ne aka nemi lambar waya, to za a zargi mutum. Ala ayyi halin, Rahama Rediyo su ne suka saka hoton wannan yarinya suna cigiyar iyayenta a lokacin da aka ganta bayan sun kwashe kimanin shekaru 3 ba su ganta ba. Kamar yadda Rahama Rediyo ta zanta da mahaifiyarta kuma ta labarta musu yadda abin ya kasance. Gabanin mu nazari game da wannan bidiyo tare da ƙarin bayani, bari mu saurari wannan zanta da Rahama Rediyo TV suka yi da mahaifiyar wannan yarinya.
In ba matsala, za mu iya farawa.
To, za mu so mu ji sunanki.
Sunana Maryam.
To, ya kuke da ita wannan yarinyar da aka ce an yi a ta ɓata kuma har aka sanya cigiyarta a Rahama Rediyo da Rahama Talabijin?
Ya ta ce ni na haife ta.
To, tun yaushe ta ɓata?
Gaskiya tun shekaran jiya, ranar Alhamis, kimanin ƙarfe 4. Lokacin ta ɓata. Mun yi nema nan cigiya cikin unguwa, shiru shiru, ba mu ganta ba. Har dai a Sabuwar Gandu.
Wata unguwa kenan?
Wannan yan acaɓa ne. Layin saye mai shayi. To har dai a biye nisa gidan masu unguwanni, wurin yan bijilin haka duk muka je kai cigiya, kuma duk ba a same ta ba.
Haka.
Wajen ƙarfe 10 mun tafi wurin firamare ɗin Maidila muna ta cigiya, sai aka kira mu waya. Abokin babanta akan cewa mu dawo mu ba cigiya haka na ce me ya faru, ya ce ku dawo kawai, ɗauke ta akai. Faɗa muku ne ba mu ba, sun kira mu sun ce suna son miliyan 2. Ɗaukar ta suka kai ne ne. Sai ya ce i baban abu wannan baban yarinya, sai ta yi to yaka tana gurin mu ɗaukar ta muka, muna so za ku ba da miliyan 2.
A daren kenan.
Kuma kar a faɗa ma hukuma, eh. Tun ma da ɓacewar ta ba a yi awa 2 ba gaskiya suka kira su waya.
Eh. Shi bai ɓoye muku ba dan kai ya ɗaga muku hankali.
Eh, bai faɗa mana ba saboda kai ɗaga mana hankali, sai wajen ƙarfe 10 na dare abokinsa ne ma ke min wannan bayanin. Ku dawo ku daina wahalar nema. Kun ji abin da ya faru.
Haka.
To sai muka dato, kafin nan ma gaskiya akwai wani yaron makwabtanmu da ya zo. Yake tambaya namba wayar wannan wan mijina, tunda duk gida ɗaya muke, baban Abdallah.
Haka.
Wai baban Abdallah na nan, ya aiko kusan sau nawa a rana aka ce mai baya nan, to sai washe gari ya zo. Ya tambaya da safe, ranar ma an yi ruwa, baban Abdallah na nan, aka ce i yana nan. Sai ce to da dan Allah namba waya ka zaka ba mu zan, sai ta yi namba waya ta me zaka yi da ita, sai ta yi zan tura ma Wadata, wani yaron gidana ne, shi kuma almajiri na ne. Ya tafi magarin, sai ta yi zaka tura ma Wadata kuma, sai ya ce i. Sai ya ce ga ta, sai ta yi to ta baban sai ya ce gaskiya ban da ita, ina da ita amma ban da caji, ka je can ka nema. Sai ya ce to, ya tafi. To da aka yi haka bai ƙara zuwa, ni bai je gidana ya ce in ba da namba waya ba.
Haka.
Bai kuma tare baban Hassan ya ce a ba da namba waya ba, sai da aka kwana 2. Shekaran jiya ranar Alhamis da safe ya fita zai kai yara makaranta, sai ya gan shi ya ce wai gashi. Sai ta yi menene, wai namba ce wani mutum ne ya zo ya ba da, ya ce gashi ka kira sa. Ya ce kuma ni, ya ce ni aka ce ka ba, ya ce i. Ya ce to ya aka ni bai min sallama ba tunda ina gida, wai an kwankwasa an kwankwasa ba a buɗe ba. Sai ya ce to shi kenan, yana tafiya sai ya kira. Sai ya ji muryar, sai ya kira ni, sai ta yi min wai kin san wani kawu, wani yaro ya ce an ba shi namba Gashi gashi in kira, kuma ni na ji mace, kuma wanda ya ce min cewa ya namiji ne, sai ta ne to kawo mu ji, sai ya dawo gida ya ban waya. Sai muka kira, sai na ji mace ce, sai na ce Yusuf muke nema, sai sa ce ba shi ba ne ba gaskiya. Ran namba ne, sai na ce to shi kenan, ya haƙuri. Sai muka kashe. To kuma bayan nan wurin
To a lokacin da kuke wannan magana da su, an sace yarinyar?
Ba a sace ta ba, a ranar dai za a sace ta. A ranar ta ɓata. Wurin ƙarfe 4, kuma kowa ma nan mutane an ce an ganta waje suna wasa da yara ranar Alhamis tun da duk ba makaranta. Kuma daga baya sai ba a ganta ba, dan da ɓatanta da wannan ba a fi minti 10 ba ni ina neman ta. Aka ce ai yanzu nan take nan fa.
Haka.
Da aka yi ba a ganta.
Yanzu shi yaron da ake zargi da ya ɗauke ta, an same shi?
An same shi, yana hannun hukuma.
Yana hannun 'yan sanda kenan?
Eh, yana hannun 'yan sanda.
E, zuwa yanzu yarinyar ku ta dawo hannun ku kenan?
Eh, jiya da daddare an yi wannan ta dawo. Wata ta kira ni wai kin hau wannan posting ɗin wata yarinya, na ce ni ba na yi, ta ce to ga dai wata yarinya an turo, ina tunanin ita ce. Yakki ni ma ƙawata ce ta ce min ta gani.
A Facebook kenan na Rahama.
Da wani da hula. An ɗora, na ce to dan Allah in zai yi ta turo min ta WhatsApp. Ni kuma lokacin ma ban da caji, sai baban yarinya ya kira ni ya ce an kira shi, an ce an ga wata yarinya. A ko ofishin yan bijilan ko gidan shugaban yan bijilan na Sabuwar Gandu. Mu je mu gani, to duk inda muka je sai mu iske ma sun tashi, dare yayi. Wasu kuma su ce ba a kawo musu ba. Dan mu ba mu kawo ma kwata-kwata har za ta yi wajen gidan manya haya ba. Ba mu kawo nan ba gaskiya. Sai kuma can daga baya sana sai ta turo min information din gashi wadda Rahama suka wallafa hotonta da number waya guda huɗu, ga ta nan, kowace za ku iya sawa ku kira.
Haka.
Sai na ɗauki namba na kira. Sai na ce ni ce maman yarinya da ta ɓata, an ce tana gurin ku, suka ce i ku zo ku karɓe ta, ga ta nan. Sai muka ce to sai da babanta ya zo, ni ban ma je ba gaskiya, su suka je. Da kuma nan makwabta da aka haɗa aka je da jami'ai da kuma shi kan shi yaron. Aka taho shi aka tafi can ɗin aka anso yarinya.
To yanzu yarinyar ta dawo hannunku kenan?
Ta dawo, har ta kwana gida ma.
To ya lafiyar ta?
Lafiyar ta ƙalau gaskiya, amma ya ce wai ya mata allurar bacci a hannu.
Shi yaron?
Eh, haka ya ce.
To shi yaron da ya sace ta zai kai shekara nawa?
24 zuwa da 3.
Ce ba yaro ba ne, babba ne.
Eh, gaskiya ya ɗan tasa.
To muna addu'a Allah ya kiyaye gaba.
Amin ya Allah, na gode.
To sai an jima.
To shi kenan, na gode, Allah saka da alkhairi.
To ƴan uwa masu kallo, Allah ya muku rahama, ire-iren waɗannan ayyuka na garkuwa da yara ƴan ƙanana, duk da yake abubuwan sun yi sauƙi a yanzu, amma kuma sun sha faruwa a baya, kuma ya kamata iyaye su ɗauki darasi daga kansu. Bayan an kashe Hanifa da ƴan watanni kuma ma akwai wani wanda ake ce masa Jafar ɗan Zaria, wanda mawaƙi ne, mun yi shiri ko mu ce shirye-shirye a kansa, ya saci wata yarinya, ina zaton sunanta Ummi, ya sace ta. Abin takaici, yarinyar 'yar gidan yayarsa ce. Da ita yarinyar da mahaifiyar yarinyar da shi fa uwa ɗaya uba ɗaya. Ya iya satar ta tun daga birnin Zazzau ya kawo ta birnin Kano, ya kama haya gida ya ajiye ta a ciki, ya kuma nemi kuɗin fansa. Ƙarshe dai ya kashe wannan yarinya, inda ya gina rami ya yanke mata kai, ya binne kan daban, gangar jikin daban. Ba mu san menene hikimar da ta sa ya haka ba, duk da yake ana ce ta kuɗin fansa kamar da ya nuna, to amma kuma ana zargin akwai wata manufa ta asiri a ciki, domin yanda aka cire kai aka binne daban, aka binne gangar jiki daban a tsakiyar ɗakin da ya je kama haya a cikin gidan da yake, yana ishara da cewa ya je ya jefa kansa ne a cikin wasu harkoki na asiri wala Allah. To da ƙarshe dai mun ji labarin cewa Jafar ya mutu a hannun jami'an tsaro a daidai lokacin da ake bincikarsa. Ashe shi laifin nasa ma yana dab da ajalinsa, shi bai sani ba. Kaga cin amana a dab da lokacin da mutum zai mutu ya ƙara jawa kansa bala'i kan bala'i, ga laifin kisan kai, ga laifin cin amana, ga laifin yanke zumunci, ƙarshe kuma dab da zai mutu. Ire-iren wannan ta ina zaka ce Allah ji kansu, ta ina zaka iya nema musu rahama ko gafara Allah subhanahu wataala? Allah ya kyauta. To waɗannan nan abubuwa yana da kyau su zama darasi ga iyaye. Na ɗaya, yana daga cikin kuskure mafi girma da za ku yi, ku bar 'ya'yanku su riƙa fita ƙofar gida da sunan wasa. Yarinyar da bata fi shekara 3 zuwa 4 ba, ta da wayan da za a ce ta huta ki zuwa, za a iya ɗaukar ta a tafi da ita. Abin takaici, wasu yaran ma da ake sacewa ana haɗa kai ne da mata, da mace ta sako katin hijabi ta sa yarinya a cikin hijab ta ɗauke ta, wata ta ɗauke ta ba ta goya a zaci cewa uwarta ce. Kaga shikenan. Yana da matuƙar kyau iyaye su hana 'ya'yansu fitowa ƙofar gida wasa barkatai, in ma za su bari sai da 'yan uwansu manya. Abin takaici, wata macen tana cikin gida tana aiki, sai dai a zo a ce ga yaron ki can ya faɗa rami ko ga yaron ki can ya faɗa kwata, sai ta ce ban ma san ya fita ba.
Ban ma sani ba, wani shashanci ne zai sa ɗanki ya fita ko yaron ki ya fita, yarinyar ki ta fita baki san sun fita ba. To haka matan Bahaushe suke da wannan sakacin. Barin ƙofar gida a buɗe barkatai baya daga cikin tarbiyya, baya daga cikin mutunci. Shaidanu sun fi shiga, sannan kuma dukkan wani masharranci shi ma ya fi samun ƙofar shiga cikin wannan gida. Da haka yana da kyau ƙofar gida ta zama da'im. Yara a cikin gida suke, in buƙatar su fito waje su yi wasa ne ta kama, to za su fito ne da manyan su da ƙanana, su yi zuwa ɗan wani lokaci su koma. Shi ma inda dama da wani babba ba a gefe yana kula da su. Lokacin barin yara barkatai ya wuce. Haka barin yara su tafi makaranta su kaɗai ba tare da bibiyar su ba, ba matuƙar ba su da wayo. Idan akwai masu wayo a ciki, dole su kuma ɗora su akan babu magana ku zo a rage muku hanya, babu maganar wani ya zo ya ce ina baban ku yake, ko zo in kai ku wajen abban ku. Duk irin waɗannan dabarun ku nuna wa yara, duk wanda ya kira ku wanda ba ni ba ne kada ku je, ba magana ku zo in aike ku. Dole ne a kula da wannan. Allah Ubangiji ya kyauta. Darasi na biyu darasi ne ga matasa. Matasa su kiyaye jarabar san abin duniya. A kiyaye son sai an yi kuɗi ko ta halin kaka. Kasuwa a buɗe take, gonaki a buɗe suke, duk inda kake so zaka tafi ka nemi kuɗi. In ka so kai sana'a hannu, in ka so kai kasuwanci, idan ka so ka nemi aikin gwamnati, kana iya neman aiki a gwamnatance, a gwamnati, kana iya neman aiki a ma'aikatu masu zaman kansu. Idan kana da kwali, kana da ilimin da zaka iya neman waɗannan ayyuka. Idan duk ba za ka iya wannan ba, kana iya neman aiki a wasu kamfanoni ko da ɓangaren aikin ƙarfi ne. Bai kamata matashi ya zauna baya wata sana'a ba, sai talauci ya ci shi, talauci ya taru, bala'i ya tattara a kansa, ƙarshe sai je jefa kansa a cikin bala'i. Wasu ma su je su jefa kansu cikin luwaɗi, yayin da wasu suke jefa kansu cikin ayyukan garkuwa irin waɗannan. To saboda haka yana da matuƙar kyau matasa su ji tsoron Allah subhanahu wataala, su kiyaye dogon buri. Haka darasi ne ga iyayensu. Duk sanda kake da ɗa namiji, to bai kamata ka bar shi baka ɗora shi akan wata sana'a ba da karatu. Na ɗaya zaka sa shi a karatun addini da karatun boko, sannan kuma ka ware wata sana'a, ko dai jari ko wata sana'ar hannu ya koya, kuma ka kula da shige da ficensa in ya samu kuɗin da yake da su. Kada ya je ya jefa kansa cikin harkar shaye-shaye saboda yana jin da kuɗi a hannunsa. Dole dai a ɗora yara akan sana'a kuma a riƙa ba su kulawa. Allah Ubangiji ya kyauta. A ƙarshe muna roƙon Allah subhanahu wataala mana gamdakatar ba mu dacewa duniya da lahira. Wa sallallahu baraka ala nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam.